Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a wannan channel ɗin namu na Salinga Pi Network, wanda mutane da dama kuma suna kallon mu a sauran shafuffukan mu na Salinga TV ta kowane ɓangare. To muna ma kowa fatan alkhairi. Na yi wannan bidiyo ne domin in ƙara jawo hankalin members ɗinmu. In na ce members ɗinmu, wato pioneers a ko'ina suke a duniya, in dai suna jin wannan yare da nake amfani da shi na Hausa. Da kuna ganin bayanai suna ƙara fitowa, hujjoji suna ƙara fitowa cewa Pi ɗin nan da kuma Sidra ɗin nan ababe ne wanda yake ya kamata ku ƙara riƙe su da kyau, kar ku yi wasa da shi. Duba da waƴanda ba su yi wannan harkar ba da suna muku dariya, ko dai bari in sa gaba ɗaya har da ni ana mana dariya cewa kaza kaza kaza. Bari in tuna mana baya, ya kai munzalin da ake sayar da Pi ₦30, ₦50, ₦100, har ya kai ana sayar da Pi dubunnai. Akwai wanda suka samu dubban ɗarurruka, suka samu miliyoyi ta hanyar sayar da abin da suka mallaka wanda yake ba shi ne tsarin ba. So now nakan gaya muku cewa wanda yake muku dariya kuna aikin banza, ga shi wannan aikin banzan da kuke yi a gurinsa har ya kai ga munzalin da kun sayar kun samu waƴansu kuɗaɗe wanda ƙila shi bai taɓa riƙewa ba, sai dai ya ji labarinsu. So a nan zai canza salo ne kuma, ba zai kuma koma muku dariya ba, a'a, zai canza salon magana ne. Ƙarshe zai iya ce maka, "Eh, ashe dai abin naku dai gaskiya ne." Kun ji ko? Ashe dai abin naku dai gaskiya ne. To ka ga a nan zai iya lallaɓan ka ya ɗan samu abin da zai samu a hannunka. Ba mu hana ka cewa kar ka bashi ba, a'a, kar ka zama marowaci, domin duk ɗan Pi a bayyane a zahirance abubuwan da ya fito daga zukatanku har a bakunanku, ba ku da rowa, ba ku da ƙyashi, ba ku da baƙin ciki. Hasali ma tun farko shi yasa ake ganin ku mahaukata ne, saboda kuna alƙawuran wa'insu abubuwan da ake gani in ba mahaukaci ba wa zai yi? To wannan ya nuna cewa zukatanku zukata ne masu kyau, masu niyyar yin alkhairi. Ko a nan ma kaɗai Allah ya bar ku, wallahi an samu lada. Malamai sun karantar da mu duk wanda yake da niyyar yin alkhairi ko da bai yi ba, to Ubangiji subhanahu wataala ya ba shi ladan niyya. Wannan kenan. Idan muka duba super power kamar wannan bidiyo da muke gani yanzu.
Into it today. This is huge because we are talking about possibly the biggest thing that's ever happened in crypto. And today we'll break it down for you. My name is Paul Barron. Welcome back in to the show. Let's get started. I do want to thank our sponsor, and that's Coinbase. This is where you guys can get going on your crypto journey. And if you're ready to make your trades, you're going to get into crypto for the very first time. You're going to buy Ethereum. You might be buying some XRP. You might be buying some Solana, whatever it is. All you have to do is join Coinbase.com. Use our link down below. It's going to get you up to $200 in crypto to make your first trade. So check it out and get started there. Let's go into the first clip that'll give you guys a little bit of information around the Clarity Act, the Genius Act, and also this anti-CBDC bill. Take a look.
It's sometimes hard to separate the real from the fake in this town. Blockchain technology, Web3, will transform every single industry. And that transformation will happen much faster than people realize. If we can keep government from continuing to screw this up, we tend to overstate the impact of what we do in this town. Everything is historic, but this is different. This is huge. This is a watershed victory for this country, a golden age of innovation and the golden age of digital assets.
Nor stable as a stable coin, you might question why they're saying that, because they aren't stable. Terra, which was a stable coin, collapsed to 30 cents and wiped out $40 billion in investor value. That was an algorithmic stable coin.
That's why we need the bill. The gentleman is actually making the argument for us. He's making the argument for why he should support the Genius Act.
This is good. Trump's going to sign it I think, into law today. We'll see it here in a few minutes, hopefully. And with that right there, it starts, I would agree with that earlier clip, it does start the golden age of crypto and really the golden age of where this is going.
Keep going. We worked hard. Thank you very much. The Genius Act, they named it after me, and I want to thank you.
I also want to recognize some of the countless industry leaders here today, including Brian Armstrong of Coinbase, Dave Ripley of Kraken, Jeremy Allaire of Circle. This is a big day. Good job. Paolo Ardoino of Tether. Paolo, thank you, Paolo. Vlad Tenev of Robinhood. Vlad, thank you, Vlad. We fired Joe Biden's SEC chair, Gary Gensler. We fired him. What the hell did that guy do? In his place, I appointed a visionary chairman, Paul Atkins. Where are you, Paul Atkins? Hester Peirce and Mark Uyeda. Oh, stand up, Mark. I didn't hear because of the thunderous applause for Hester. Thank you very much, everybody.
Kamar wannan bidiyo da muke gani yanzu, mentors sun fito sun yi maganganu da dama a kai, wanda ke kuma ya ƙara nuna muku cewa duniya tana canzawa, za a daina amfani da takardun kuɗi, fiat currency kenan, za a koma mene? Digital currency. Kamar ƙasashen da suka daɗe, waƴansu a ƙasashen, waƴansu jihohi, waƴansu wurare ba sa ma amfani da takardar kuɗin, sun ma fara mantawa da shi. Kar ka yi tunanin cewa ba zai zo ƙasarka ba, a'a, zai zo. Domin duk abin da ake yi na zamani, tun kana jin labari, wata rana za ka ga ya zo ƙasarka, wata rana za ka ga ya zo garinku, wata rana za ka ga ya zo ɗakinka har kan gadonka ka mallaka. Misali, wannan waya da muke amfani da ita. Ai da muna gani ne muna ji, lokacin da ya zo wani irin tsada ne SIM bai yi ba, amma yanzu ya zama tarihi. A lokacin nan ake cewa mai tuyan ƙosai, mai sai da masara, mai kaza mai kaza za ta mallaki waya. Ni da kunne na na ji ana kai SIM 100,000 da wani abu, ina mai tuyan ƙosai za ta mallaki, ina mai ɗan dako zai mallaki waya. So mutanenmu suna da Albani da muke hirar shi ya ce wai ƙaramin sani ƙuƙumi. Allah shi kyauta. Mutanenmu kullum suna kawo ma kansu impossibility a rayuwarsu. To haka kuma sai Allah ya bakka ka ta zama a impossible ɗinka. Sai kuma ka ga ɗan uwanka ko abokinka ko matarka kullum saboda ta sa possible a mind ɗinta, sai ka ga Allah ya huwace mata kuma komai suna tafiya abin nan possible. To saboda haka miners, duk inda kuke, ku riƙe mining ɗinku. Waɗannan guda biyu da kuke gani a bayana, symbol ɗinsu da Sidra da Pi, kada a yi wasa da shi. Kwanaki can mun dakatar da masu shiga community ɗin na Salinga TV Pi, ba don komai saboda muna ƙoƙarin mu tsaftace gidan mu kuma ƙara inganta shi. Duk da na sani akwai wanda suka yi min magana, wani ma tun February wannan shekarar yayi da makamantansu. So da Allah za a yi haƙuri. Wannan namban da kuke gani ita ce dai mutum in yana so ya yi joining ɗinmu zai min magana. Kullum waɗanda suka shigo sun kawo mana sababbin tsari, sun kawo mana shawarwari da za mu ƙara inganta wannan tafiyar. To amma ba za mu tallata shi a nan ba sai idan ka shigo. Kuma Salinga TV Pi Community register ake yi kafin mutum ya shiga. Yawwa, in kai mana magana ta WhatsApp za mu gaya maka tsare-tsarenmu. In ya yi maka, you are welcome. In bai maka ba, bye bye. Wannan shi ne. Saboda haka to Allah, miners, kar mu yi wasa da mining. Wallahi kar mu yi wasa da mining. Yawwa, domin duk abin da zai zo na alkhairi bai zuwa haka nan, a'a, a hankali Allah yake yi. Kuma mining ɗin nan da kuka gani, musamman na Pi da Sidra, ana koya mana patience ne, ma'ana mu zama masu haƙuri, masu juriya. Mu zama masu haƙuri, masu juriya. Idan ka yi haƙuri, ka yi juriya, wata rana yaro tun yana cikin cikin mahaifiyarshi ba wata 9 yake yi ba, in ya fito daga fitowa ne kawai zai tashi? A'a, sai ya yi wannan steps ɗin. To haka mu ma muke so rayuwarmu ya kasance. Komi mu bi shi sannu sannu. Before you know it, Bature ya ce wai the patient dog eats what? The fattest bone. Bahaushe kuma ya ce menene? Mai haƙuri shi yakan dafa dutse har ya sha romonsa. So mu zama masu haƙuri, mu zama masu juriya. And we are going to be there, insha Allahu Rabbi. Assalamu alaikum.